Sannan da'watul mazlum, wanda aka zalunta, shi ma idan ya addu'a Allah yana sauraron sa, ko da ba musulmi ba ne ko kafiri ne, inda an zalunce shi to Allah ba ya ƙyale wannan. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma nu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ba ya ƙyale azzalimi, sawa'un mutum ɗaya ne ko mutane ne da yawa ko wata ƙungiya ce ko wata gwamnati ce ko wata ƙasa ce ko ma wace ce, inda zai ta zalunci Allah ba ya ƙyale ta. Allah ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna li mahlikihim maw'ida. Ce waɗannan garuruwa ne mun halaka su saboda zaluncin da su. Saboda zalunci wani mummunan abu ne. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu, thumma qara'a wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Annabi ya ce Allah yakan saurara wa azzalimi, yakan daga masa kafa ya jinkirta masa, amma duk ran da ya kama shi ba zai kubuce masa ba, duk ran da ya damke shi ba zai kuɓuta ba. Sai annabi ya karanta wannan aya, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima. Haka damkar ubangijinka take yayin da zan damki wata alƙarya ko wani garin da suke azzalimai, inna akhdahu, lalle damkar ubangiji alimun shadid, mai radadi ne mai tsanani. Haka wanda aka zalunta da kowace irin siga ka zalunce shi, ka zalunce shi a matsayinka na babba, ka fi ƙarfinsa, ka zalunce shi dan da sunan addini ko da ma menene ka zalunce shi, sai Allah ya karɓi masa haƙƙinsa. Shi yasa Mu'adh ibn Jabal da Annabi ya tura shi yayi wa ahlul kitabi da'awa, Yahudawa ne na Yaman, ce je musu da'awa, kira su zuwa ga la ilaha illallah, in sun karɓi wannan ya gaya musu Allah ya faranta musu sallah, in sun karɓi wannan ya gaya musu Allah ya faranta musu zakka da za a riƙa karɓar dukiya daga masu wadatar su ana ba wa talakawan cikin su. Annabi ce wa iyyaka wa kara'im amwali, kada ka ce zaka zaɓe ƙosassun dabbobin su, ka zo karɓar zakka ka duba ƙosassun ka kwashi ka bar musu ramammu, in ka zalunce su. Ce wattaqi da'watal mazlum, ka guji addu'ar wanda aka zalunta. Haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga sahabin da ya aika, aiken shi ya je da'awa, aikin sa ne ya je yayi, amma Annabi ya ga masa wallahi in kai zalunci Allah ba zai ƙyale ka ba. Saboda babu wanda zai zalunci kuma ya ce zai fita lafiya. Zalunci mummunan abu ne. Haka kowane ne zai sa ka kai zalunci, ba ka da hujja a gaban Allah ka ce ai wane ya sa ni ko ni aiki na nake yi. Akwai wanda zai ce ai aiki na nake yi, saboda haka zai zalunci, ya bige wannan, ya ƙwace wannan, ya taka wannan, ya kai magana ce shi aikinsa yake yi. Da Allah ya tashi kama Fir'auna ba shi kaɗai ya kama Fir'auna ba, ya kama shi da shi da Hamana wa junudahuma, da shi da sojojinsa duka masu ɗamararsa, duk Allah bai ƙyale su ba. Su ba umarni ake ba su ba. Junuduhuma, rundunar ko sojojin Hamana da Fir'auna, ai ba su suke gaban kansu ba, daga sama aka ba su umarni. Saboda haka suke cin zaluncin mutane. To Allah ya tashi ba zai ƙyale su ba. Haka zalunci yana da hatsari ƙwarai da gaske. Za ka saba wa Allah, kai da shi ka nemi gafararsa, wani ma bai sani bai gafarta maka. Shi Ubangiji ma a tsarinsa in ka ga ma wani yana saba mishi a ɓoye, kakka tona masa asiri. In kai haka kai ma Allah zai rufa maka asiri. Amma banda zalunci. Zalunci ba za ka koma gefe ka yi nafulfulu, ka yi kuka, ka ja carbi, ka ce Allah ya fi maka, Allah ya fi maka ba. Ba zai yafi maka ba, sai wannan da ka zalunta ya kun warware tsakaninku. Nabi cewa duk wanda ya zalunci wani su warware a nan kafin ranar da babu dirhami da dinari ta zo. Annabi haka ya ce wa sahabbansa, duk wani wanda ya san ya cuci wani to falyatahallalhu qabla an yakuna yawmun la dirhama fihi wala dinar. Duk wanda ya san ya cuci wani to su warware kafin a je ranar da babu wani kuɗi. Ba maganar ka ɗau lauyoyi, ba maganar ka ba da cin hanci ga alƙali, ba maganar wanda zai shari'ar Allah ne. Saboda ka ranar kowa so yake ya ga wanda ya cuce shi. A ranar duk wanda ya cuce ka so kake kuyi arba da shi, kuma sai Allah ya haɗa ku. Ba magana ya ɓoye a rububi a ce a gama komai baka gan shi ba. A nan ne za a ce mutum ya yi laifi a ce ya tsere ya arci, amma a lahira babu abin ba inda mutum zai ce ainal mafar Ina maguda? Babu, kalla, ba inda zaka je. Sauraka abin zalunci ba ƙaramin abu ba ne. Tsakaninka da Allah kana iya saba masa, kai da shi ku warware, ba wanda ya sani, har ma ba a so in wani ya sani ma ya faɗa. Amma zalunci sai kun zo kai da wanda ka zalunta ya kun warware a gabansa. In aka je lahira kuwa mutum ko babansa ne ya zalunce shi ba zai yafe masa ba, saboda a ranar kowa nafsi nafsi, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Kowa a ranar ta kansa yake, ba wanda zai ga wani ya ce wannan bari in dan taimake shi. Mai taimako Allah kaɗai shine mai taimako a ranar. Saboda haka ashe wanda ya san yana zalunci to ya ƙoƙari ya daina, kada kuma ya fake cewa sa shi aka yi. Wallahi sa ka aka yi ba zai fitar da kai gaban Allah ba, dan Allah shi ya ce kakkai. Ni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Lace kada ku kuskura ku yi zalunci, ni ma da na isa na haramta wa kaina yin sa. Allah da ya isa, inda Allah zai tarkata mu duka, na farkon mu da na ƙarshen mu, duk ya zuba mota kayansa ne. Me ba wanda zai ce Allah ya zalunce wani zalunci, shi kayansa duka da kai da kaya duk mallaka wuya ne. Amma ya ce ni na haramta wa kaina yin wannan, ba zan yi ba. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra, ko da gwargwadon ƙwayar zarra Allah ba zai cuci kowa ba. To kai kuma a wane ne zaka cuci mutum Allah ya ƙyale ka? Shi bai cuta ba, shi da in yayi ba cutar yayi ba. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah zai azabta mutanen abin halittunsa na sama da na ƙasa, la'azzabahum wa huwa ghairu zalimin bihim. Haka Annabi ya ce da Allah zai azabta na sama da na ƙasa, da yayi musu azaba ba yana mai azalimi ba, kayansa ne. To amma sai bai yi ba, sai kuma kai ka zo ka yi zalunci kuma ka faki ka ce saka aka yi, kuma Allah ya ƙyale ka kwana lafiya, ba zai yiwu ba. Saboda ka duk wanda ya san ya zalunci wani ko ana sa shi ya zalunci, ya ƙoƙari ya warware. Allah ya mana da katar. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya bai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.